Ni ba na yi ma Dauda ko gwamnatin Dauda fatan alheri. So ba zan iya ba shi shawara ba wadda za ta amfane shi. Amma ina nan ina jira duk wani abu da ya yi za a ba mu rubuta mu aje, waɗanda sun ce Dauda ya yi su zo daga baya za su gani. Waɗannan askarawan ba wani ɗan ta'adda ya fi ba askari. Babu wata ƙungiyar da an kai ta 'yan ta'adda wadda irin askarawan da aka yi. Waɗanda yake kira askarawa ai 'yan ta'adda ne. Mutum nawa suka kashe ba da haƙƙin shi ba? Menene bambancin kashin su da kashin da waɗanda ka ɗauka bandits ke yi? Dukka kashe mutum ba da haƙƙin shi ba ta'addanci ne. Menene Ikira ya taɓa yi in banda ya yi wanka ya zo ya nuna taiɓa cikin majalisa? Babu wani abin kirki da Ikira ya ta yi, amma ba su ganin wannan, sai yana son ya aza laihi ga ministan tsaro da Abdulaziz Yari Abubakar. Duk cikin 'yan majalisar Zamfara wane ne adda hankali yanzu? Waɗanga mahaukatan da an ka bari tarkacen da aka ce an kori waɗanga suna jin daɗi, an kori 'yan uwansu suna ganin abin alfahari ne.
Me hakan ke nufi?
Mahaukata ne.
Suwa?
'Yan majalisar jihar Zamfara gaba ɗayansu. Ba a taɓa gwamnatin da ta goyi bayan 'yan ta'adda ba irin gwamnatin Dauda. Yanzu kowa ya san PPS. Gwamnatin Dauda ta sa an ɗauki shi, an sace shi, an kidnapping ɗin shi. Sai da asiri ya tonu sai aka zo aka kawo 'yan civil defense. Ba a san me suka yi ne yi da shi ba. Saboda haka.
To jama'a, assalamu alaikum. Ya kamata in tsayan muku da wannan son zuciyar da wannan shirmen. Wato jama'a, wallahi 'yan jihar Zamfara mu gode ma Allah. Da farko ina roƙon duk wani wanda ya ga wannan bayani, namiji da mace, don girman Allah, don soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu yaɗa shi, mu tura, mu yi sharing ko ina. Wato da farko bari in fara da magana da ya fara yi ta farko. Ya ce shi bai yi wa Dauda fata alkhairi, bai yi wa gwamnatin Dauda fata alkhairi, kuma ba zai ba wa gwamna shawarar da za ta amfane shi ba. Wa iyazu billahi. Ku bayan da ya ɗaibi kusan yadi 3 ya naɗa kai na ya rawani, ikirarin da zai yi shine ya san addini, malami ne, yana da sani, ya san shari'a, ya san mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shugabanni, kuma wace irin biyayya aka ce a samu daga wurin mabiya zuwa ga shugabanni. Amma ku ji kalaman shi, saboda son zuciya da ra'ayi, don ba iyayen gidan shi ne akan mulkin ba, saboda kawai zafin faɗuwan mai gidan shi da kuma faɗuwar shi. Wai irin wannan mutumin shi ne yake so ya jagoranci al'umma kamar yadda ya yi jagorancin kama karya a baya, har ya gama zaman kashe wando a majalisar, ya gama ya tashi, babu wani amfani da ya yi wa yankin shi ko ci gaba da ya kawo yankin shi ko kuma wani taimako da ya masu ko wata rawa da ya taka masu wadda a yanzu za su iya duba su tuna shi da alkhairi. Sai dai in sun tuna shi su ce ya taɓa zaman kashe wando a majalisa, har ya je ya gama shan AC ya fito, bai tsina wa yankin shi komi ba, Maru ta Arewa ba su amfana da shi da komai ba. Wannan mutumin saboda son mulkin da yake shine bayan an gama zaɓe 2023 ya tashi ya garzaya ya wanke kafa ya tafi kotu saboda neman a anshe zaɓe ga wanda ya ci a bashi. Amma Dauda fa yana mulkashi ne a yanzu ƙarƙashin jagorancin Dauda yake. Al'umman Maru ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Dauda suke a yanzu haka. Duk wani abu da zai fito daga gwamnatin Dauda mai daɗi ko mara daɗi, har da al'umman Maru ta Arewa. To kenan da bai yi wa gwamnati fatan alheri ko ya ba gwamnati shawarar da za ta amfane ta, kun ga kenan abun da yake fata gwamnati mulkin ya lalace gaba ɗaya ma al'umma su mutu, har yankin da yake wakilta na Maru ta Arewa. To Maru ta Arewa, kun ji da kunnanku, ba mai ƙaunar ku ba ne. Wallahi duk ya ƙara dawowa ya ce wai yana kamfe na ku zaɓe shi a gaba, ku ba shi ɗan bura ubakashi don butulu ne bai ƙaunar ku. Sannan abu na gaba ya yi magana askarawa. Ala gafarta malam, kamance gwamnatin da kake ƙoƙarin ka kare ta baya ta Mustasinafa, su sun ka fara ɗiba 'yan sa kai, sun ka ba su training bisa ƙarya da yaudara, sun ka kasa biyan su, sun kasa ba su makamai, babu abin da sun hatsi na. A yanzu bayan Allah nan 'yan sa kai, duba da jajircewa su da amfani da sai da ransu da suke yi, aka ɗauki daga cikinsu su ne aka ba training, aka ɗauka a matsayin askarawa, kuma suna iya ƙoƙarinsu, suna taka rawar gani a jihar Zamfara don kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Sannan kace Ikira Aliyu Bilbis, wallahi Ikira dattijo ne, kuma shugaba ne, kuma sanata ne na gari, wanda ci gaban da Ikira ya kawo a yanzu, wallahi gaba ɗaya wanda haka karewa babu wanda ya kawo shi. Ikira yanzu ya yi abun a zo a gani wanda ya girgiza Najeriya ma gaba ɗaya. Ba a yi sanatan da ya kawo ci gaban da ya kawo ba a Najeriya gaba ɗaya, balantana a jihar Zamfara. Ikira ya yi abun a zo a gani, ka je ka duba. Sannan ka kira 'yan majalisa gaba ɗansu da mahaukata saboda baka ciki. Ai ka san suwa aka zaɓa, amma ka wanke kafa ka je akan a shi mulki a baka. To wannan mutumin bai da kishi. Al'umman Maru ta Arewa, ku sani kuma ku shaida, wannan mutumin bai da kishi, bai ƙaunar ku. Sannan 'yan majalisun, har daga cikin 'yan majalisun da yake cewa mahaukata ba su da hankali, ba su san abin da suka yi ba, akwai 'yan majalisun jam'iyyar shi na yanzu waɗanda yake ƙoƙarin karewa. To saboda haka abin da nake bawa 'yan majalisa shawara shine, ku sani kukan ku haƙƙi ne gare ku na ci gaba da sa ido akan kallon mutane mara kishin al'umma, mara ƙauna bayan Allah, waɗanda ba su son ci gaba jihar Zamfara, ire-iren sakarkaru mara tunani irin wannan mutumin. Ya kira 'yan majalisa ya danganta su da munanan kalamai, waɗanda 'yan majalisu ya yi zaman majalisa babu abun da ya tsinana. 'Yan majalisun yanzu rawar da suke takawa da ci gaban da suke kawowa da abun da suke yi ya fi abun da majalisa ta aiwatar ta wanza a lokacin da yake ɗan majalisa. Amma yanzu saboda son zuciya da jin zafin faɗuwa da ba a zaɓe shi ya dawo yan mulki Maru ta Arewa ba, shi yasa ya fito yana kumfar baki, yana tada jijiyar waya na waɗannan maganganu. Ya mance taɓargaza da ta'asar da ya ƙulla da ya shikka a majalisa lokacin da shi ya yi nashi lokaci. To Maru ta Arewa, ku ba jahilai ba ne, kuna da ilimi, kuna da tunani, kuna ganewa. Wanda Allah ya ba jagoranci a yanzu yake ƙoƙari da faɗi tashin kawo gyara da sauye-sauyen al'amura a yankin ku a yanzu, shi ne wani gurɓatacce daga cikin ku wanda ma yake so ya zama jagora a cikin ku, ya fito yana ƙalubalanta har yana ikirarin cewa bai mishi fatan alheri, bai kuma ba shi shawarar da za ta amfane shi. Kaga ra'ayin shi duk ku mutu. Wanda kuma idan shi mai kishi ne ko kuma masu gidajen shi da yake karewa su Mr. Sniper masu kishi ne, ya samo wani ci gaba ta ɓangaren su, shi ma ya bada wani ci gaba, ya zo ya jajinta ma yankunan ku waɗanda wani ibtila'i na 'yan bindiga ke afka masu a yanzu, ya jajinta masu kuma ya ɗauki gudunmuwa ya basu. Sai ku tabbatar nagari ne, mai kishi ne, kuma waɗanda yake karewa masu ƙaunar ku ne, masu kishi, masu tausayin ku. Sannan duk abubuwan da ya ikirari yanzu da ƙungiyar askara da ya danganta da 'yan ta'adda, a zamanin wanda yake karewa ba su inganta ƙungiyar ta askarawa ba ƙarƙashin jagorancin 'yan sa-kai a bayan lokacin. Sun zalunce su, sun cuce su, ba su taimake su da komi ba. Sannan ya zo ya yi magana PPS, abun kunya in ban da duhun kai da rashin ilimi da rashin basira da rashin tunani irin naka, ka kasa gane PPS mutum ne da ya riƙa wani ɓangare na gwamnati wanda kuɗin talakawan jihar Zamfara suna iya struggling ta gehen kujerar shi lokacin Mr. Sniper. Wanda ba bakon abu ba ne, gwamnati tana iya tuhumar ka idan ka riƙa wani mulki, a kira ka ko a kamo ka, ka zo ka kare kanka. Yau PPS ɗin ina yake? Ai yana gidan shi. Inda an kama shi laihi za a ɗaure shi, kuma bai hana yanzu haka a nan gaba an gano mai laihi ne a ƙara kamo shi. Ba a taɓa gwamnatin da ta kamo mutane tana ta ɗaure su ba bisa haƙƙi ba kamar gwamnatin Mr. Sniper ta shuɗe baya. Sun kama mutane bila adadin birjit waɗanda sun ka ɗaure ba bisa haƙƙi ba, suna bincika su, sun tasa mutane har waɗanda ka kira a baya gwamnatin da aka karewa sun ɗaure su ba bisa haƙƙi ba, waɗanda babu abun da sun ka musu har sun ka haɗa mulki suna ɗaure. To saboda haka muna sanar da Maru ta Arewa da sauran al'ummar jihar Zamfara ku iya tantance ire-iren mutane sakarkaru mara kishin jihar Zamfara irin wa'annan, wa'anda a jihunsu da masu gidajensu da kaɗan ba su ɗan abun cewa ne wanda bai taka kara ya karya ba, su suka karewa bisa ƙarya da zalunci da cin amana da rashin ƙaunar al'ummar jihar Zamfara.
Mun yi Allah wadai.